Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya wanda ke kawo muku Hausa novels na soyayya. Sunana Khadija Autar Soyayya, ɗauke da littafin Sirrin Zuci wallafar Fidam. Idan kuna tare da ni a episode ɗin da ya gabata, kai tsaye daga White Blood Multimedia, mun tsaya ne a inda mai ƙamshi da kuma minallansa suke ta tafka drama sakamakon rashin sanin laifin da ta masa, a yayin da ta fasa kwalbar da ke ɗauke da ribon ɗinta take ƙoƙarin takawa ya sa hannun shi bacin yayi niyyar marinta. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a wannan episode ɗin. Daga hannu ya yi da niyyar marinta, ya yi saurin rufe ido ta cikin fasasshen glass ɗin ta bi za ta wuce. Da sauri ya duka tare da saka hannun shi inda za ta taka saman kwalaben. Rufe ido ta yi za ta ɗaura ƙafar a hannun shi ta taka ta wuce, amma ta kasa. Kuka ta sake da ƙarfi tare da juyawa ta canza hanya da gudu. Binta ya da kallo, hawayen da ke makale a idonsa suka zubo, ya ɗauke ribon ɗin sannan ya kwashe kwalbar ya koma ɗaki. Kusan satin su 2 a haka, gurin bacci kawai ke haɗa su, duk rantsi ba su raba makwanci duk da ba wani abu ke shiga tsakaninsu ba. Sai dai ta ɗaura kanta a hannun shi idan ta yi bacci ya maido ta jikin shi. Sophie ta sake kira ta gaya mata yadda suka yi. Cewa ta Minalle, ki yi haƙuri ki sake jarraba tambayarsa, kar ki zuciya, in dai kin yi imani da soyayyar da yake miki tun ta yarinta to har yanzu akwai ta. To kawai ta ce za ta je, amma wannan shine na ƙarshe, idan ya faɗa mata to, idan kuma bai faɗa mata ba sai dai su ci gaba da zama haka. Shigowa Minalle ta yi, yana zaune yana kallo, ta samu guri ta zauna tana kallon shi. Mr. Ma'aruf, ta faɗa a hankali. Ido ya ɗago a limshe ya ce, Minatu, wani abu kike buƙata? Girgiza kai ta yi a hankali tana wasa da zoben da ke hannunta. Oke, ya faɗa tare da ci gaba da kallon shi, ganin bai da niyyar kula ta ya saka ta miƙe ta koma kusa da kujeran da yake zaune. Ta kwantar da murya ta ce, ka yi haƙuri Ma'aruf, wallahi ban san laifin da na maka ba. Don Allah ka yafe min. Ya ɗan yi murmushi ciki-ciki ya ce, Minatu kenan, na rasa kalmar zambi wajen faɗa maki. Ki daina zuwa inda nake amma kin kasa, please ki fice daga falon nan. Ɗaga kai ta yi tana kallon shi idon ta cike da hawaye ta ce, don Allah Ma'aruf ka faɗa min laifin da na maka. Wallahi ban san na yi maka shi ba. Tun ina ƙarama muka rabu, ka yi haƙuri don Allah, ni ce fa Minalle Ma'aruf. Ka tausaya min mana. Sosai ya ji tausayinta, sai dai yana tuno pictures ɗin da Raliya ta nuna mashi tsawon shekaru masu yawa da suka wuce. Limshe ido ya yi ya ce, idan har kuka ta fashe da shi ta ce, ban fahimce ka ba Ma'aruf, wallahi ban gane me kake nufi ba. Miƙewa ya ɗaga hannunta sama tare da janta har zuwa ƙofar falon shi, ya buɗe tare da tura ta waje, kar ki kuma zuwa falo na. Kuka ya ƙwace mata, ta toshe bakinta ta juya da gudu, sai ji ta ya kamo hannunta tare da saka ta a jikin shi ya rungume ta. Daga kai ta yi sosai tana kallon shi sannan ta maida kanta a ƙirjin shi, tana jin lokacin da ya sake ajiyar zuciya. A haka ya zauna saman kujera tana ƙirjin shi. Minatu, ya ja sunanta. Bata amsa ba sai da ta kalle shi. Kin san Raliya? Ya tambaye ta. Girgiza kai ta a hankali tana share hawaye, miƙar da ita ya zaunar da ita sannan ya shiga ɗakin shi ya fito ɗauke da wata waya ya kunna tare da miƙa mata a hannu. Da sauri ta yarda ta wayar tare da sakin kuka take ta tuno da duk abin da ya faru lokacin da ta shiga gidan waɗannan 'yan iskan. Wallahi dole suka min Ma'aruf, ta faɗa tare da buga kanta jikin hannun kujera. Fuskar ta ya kamo ya saka hannunsa cikin gashinta yana kallonta. Kwantar da kanta ya yi bisa ƙirjinsa, sorry Minatu, I trust you yanzu, kin ji ko? Ki yi haƙuri, na yarda baki aikata ba. Kuka take sosai, bata ga laifin shi ba abin da ya mata, don ta tabbata ƙara karuwa mai bin maza da 'yar lesbian. Cikin kuka take faɗin, wallahi ban yi ba Ma'aruf, me yasa ka yarda? Lallashinta ya dinga yi har ya samu ta yi shiru. Shi ma yayi nadamar abin da ya dinga mata, ashe ba da hakkinta ba. A haka bacci ya ɗauke ta, sai ajiyar zuciya take. Allah kaɗai ya san iya kissing ɗin da ya mata kafin ya ɗauke ta ya kai ta ɗakin shi ya kwantar da ita saman gado. Ya fara duba cikin wayar shi, nambar Raliya ya gani. Hamdala Allah ya sa bai goge ta ba tun da dama tun da abin ya faru. Ya ɗauki wayar Ya ɓoye ta tunda ta faɗi bai ƙara amfani da ita ko ya kunna ba. Ringing ɗaya Raliya ta ɗauka a take ya tambaye ta inda take, da yake bata gane shi ba tunda ba da nambar shi ya kira ta ba, ta mishi kwatancen gidan da suke da yake ta dawo. Direct can ya nufa, yana zuwa ya ce wa mai gadin ya kira mashi ita. Ta fito riƙe da sandar gurguncinta tana tafiya. Limshe ido ya lokacin da ta iso. Mr. Ma'aruf, ta faɗa tana washe baki. Alhamdulillahi Raliya, yaushe kika zama haka? Taɓe baki ta yi ta ce accident muka samu wallahi, amma Dad ya ce za a gyara min kafar ta koma kamar yadda take da. Idan aure na ka zo kar ka damu da wannan. Dariya ya sake ya ce ai ta riga ta zama haka Raliya, wannan shine makomar munafiki. Kin raba ni da Minatu kike tunani, well da zuwa na yi ki faɗa min wacece shegiyar nan. Amma yanzu yadda na ganki ma na ji daɗi don na san sun ita ma waccan za ta haɗu da ta kalar masifar. Yana gama faɗar haka ya shige mota ya bar ta tsaye. Ƙofa ta shige cikin gidan tana dogar sandarta. ‘Yan mata ne birjik suna ta shashancin su, kusa da wata ta je ta zauna tana raɗa mata magana a kunne, murmushi suka yi tare da tafawa. Zaune iske ta tana cin apple, kusa da ita ya zauna yana murmushi. Har kin tashi? Ya faɗa tare da kanne mata ido. Da kai ta bashi amsa sannan ta miƙa mishi wanda ke hannunta. Bai amsa ba sai dai ya bi ta da ido tare da janyo ta jikin shi. I'm sorry Minatu, ya faɗa a hankali. Bata ce komai ba ta saka mishi apple ɗin baki tare da miƙewa ta ɗauko mishi dinner. A plate ta zuba mishi ta tura mishi gaban shi kamar yadda ta saba sannan ta ja nata. Kujerar da take zaune ya dawo ya ɗaga ta sama ya zauna sannan ya ɗaura ta saman cinyar shi ya karɓi plate ɗin ya ɗebi tare da bata a baki. A'a mai ƙamshi, ta faɗa tare da kau da kai gefe. Wallahi Minatu, why now? Ka manta abin da ka ce, ka faɗa tare da ƙura mishi ido take maimaita mishi. Ka manta abin da ka ce? Limshe ido yayi tare da girgiza kai. Me na faɗa Minatu? Hararar shi ta tare da faɗin ka manta ka ce bara ka taɓa bani abinci da hannunka ba. Dafe kan shi yayi, dama ya san za a rina. Yanzu komai ya mata ya san sai ta dinga tunawa tana faɗa mishi. Cikin lallashi ya shafi wuyanta tare da langwabar da kai ya ce to ai lokacin Minatu kin ɓata min rai ne. Harara ta banka mishi ta ce yanzu fa? To yi haƙuri na tuba kin ji ko, ya faɗa tare da miƙa mata abincin. Karɓa ta yi tare da ƙwafa, shi ya riga ta fitowa daga wanka ya shimfiɗa tarduma yana jiranta. Sanye da kayan bacci ta fito daga toilet ɗin, sabon salo ya faɗa a ran shi, bai san ta ji shi ba sai da ta banka mishi harara tare da hayewa gado abinta. Minatu ki sako mi sallah ko? Nayi a toilet, ta faɗa tare da gyara kwanciya. Girgiza kai yayi ya tada sallah shi ya gama sannan ya hawo gadon tare da janyo ta. Kin tuna, ya faɗa cikin kunnenta. Girgiza kai ta yi tana kallon shi. Limshe ido ya ce lokacin da kika ce min malamar ku ba ta sallah, yanzu ai kin gane dalilin rashin yin ta. Duka ta kai mishi a ƙirji tare da lafewa tana dariya. Shi ma dariya yayi yana faɗin I love you Minatu, you are my everything. Tana zaune ta ji sallama ta miƙe tare da ɗaukar hijabinta tana buɗe ƙofar ta sake uban tsalle tare da rungume kaka. Imagine kakata, ta faɗa tana fa dariya. Hajiya ta yi zuru tana kallon ta. Sai da kaka ta bige mata hannu tana faɗin baki ga Hajiya ba ne? Turo baki ta ita ce na ganta ai ba ta so na. Na ƙi kaniyar ki Minalle ba ta son ki ta hawo jirgi kamar za mu faɗo ta zo inda kike. Ma'aruf da ke tsaye jingine da ƙofa tunda suka shigo sam bata lura da shi ba. Ya ja hannun Hajiya yana murmushi ya ce taho Hajiya rabu da ita. Za ta neme mu ne da kanta sai lokacin ta san tare suke. Ba kunya ta nufe shi tare da rungume shi ta mishi kiss a kumatu. Oyoyo, hancinta ya ja a hankali har ta saki ƙara ya ce baran amsa ba. Ta ɗan ja baya kaɗan tare da waro idanu tana kallon shi a cikin shagwaɓa ta ce why? Hannu ya miƙa mata ta matso kusa da shi sannan ya kalli Hajiya ya kalle ta murmushi ta ta je ta rungume Hajiyar tana mata sannu da zuwa. Bayan sun huta ne kaka ta ƙura Minalla ido ta ce Minalla ban ga alamar samun ɗa ba da wuri. Kaka ina? Ta tambaye ta cikin rashin fahimta. To ba Hausa ina nufin ban ga ciki ya fito ba. Ta sake dariya tare da kwalawa Ma'aruf kira. Yana tsaye yana shan ruwa gaban firij ya iso yana tambayar ta lafiya da ido. Hannun shi ta janyo tare da zaunar da shi kusa da kaka ta ce faɗa wa kaka me kace?
Me na ce kuwa Minatu? Ya tambaye ta a hankali. Harara ta sake mishi, ya yi saurin dafe kai. Ya san Minalle da naci, ta yiwu wata magana ya mata shine bata haƙura ba, za ta tada yanzu. Lokacin da ka ce bana da ko? Bata ƙarasa ba ya tashi tare jan hannunta da ƙarfi ya shige da ita kicin. I'm sorry Minatu, baran sake faɗar komai ba. Harara ta sake mishi tana faɗar na ji, to ka sake man hannu ko? Zan sake amma kar ki sake faɗar komai, kin ji ko? Ki manta, i manta me har cewa da kai karuwata. Bakin ya murɗe ta sake ƙara, ya ɗaura fuskarsa sosai ya ce, kar na kuma jin wannan kalmar a bakinki, me kika haɗawa su kaka? Yanzu dai za ka taya ni mu haɗa musu, ta faɗa tare da kwantowa jikinsa. Murmushi ya suka fara aikin tare. Sai da suka gama girkin suka gyara kicin ɗin tare. Kwanan su 10 cif tun Minalle ba ta sakin jikinta da Hajiyar, har ta koma tana sakin jikinta da Hajiyar kamar dama can yadda take da kaka. Ranar da suka tafi kuwa kuka ta yi mishi, sai da ƙyar ya samu ya lallashe ta ta yi shiru. Da yake rigima take ji ko abinci bata musu ba, fita ya sawo musu abincin inda yake sawowa ya samu sun rufe, sai ya sawo mata kaza da ice cream ya dawo. Tana kwance bisa kujera ya dawo, ko dan oyoyo da ta saba mishi ma bata yi ba. Ya wuce ya shige kicin ya ɗauko plate ya juye da knife, sannan ya dawo falon ya leƙa fuskarta tare da kiran sunanta a hankali. Minatu. Zaune ta tashi tana sharar ƙwalla, da sauri ya rungumo ta. Ya salam Minatu, kukan me kike har yanzu? Sorry, yi shiru kin ji ko? Muna next month za mu je. Da sauri ta washe baki tana faɗin da gaske? Ɗaga mata kai yayi alamar e tare da janyo plate ɗin, sauko ki ci. Sakowa ta tana cin abinta ba tare da ta sake cewa komai ba. Sai da ta ƙoshi sannan ta kalle shi tana murmushi ta ce, ka san dama ina son kazar amare, amma wadda na taɓa ci bata kai daɗin ta nan ba. Hararanta yayi yana faɗin waye baki wata kazar amare? Musa ya sawo man ita amma ƙarama ce bata ishe ni ba. Baki ya taɓe ya ce, ba ta amare ba ce shi yasa kika cinye. Allah ita ce kuma ban rage ko kaɗan ba. Dawowa ya kusa da ita tare da janyo hannunta yana murzawa. Idan na sawo maki ta amaren zaki cinye, ya faɗa daidai kunnenta. Harara ta sake mishi tana faɗi dukanta kuwa zan cinye tas. Girgiza kai yayi tare da jan hancinta. Idan na sawo maki ta amaren Minatu bara ki ci ba. Gira ta haɗe tana faɗin kana wasa da ni ko? Ya tambaye ta. Eh, za ki yi bayani da kyau, ya faɗa tare da miƙewa tsaye. Kai ma ɗin za ka yi bayani, ta faɗa tana hararar shi. Hannunta ya janyo ta miƙe tsaye yana ƙoƙarin zura hannun shi cikin rigarta. Saurin riƙe hannun shi ta me haka, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Bayani nake so ki saka ni na yi da kyau. Ba fa irin shi nake nufi ba, ta faɗa tare da dukar da kanta ƙasa take kallo. Kawai ya ce ya sake ta ya shige ɗaki. Bayan shi ta bi tana murmushi ita kaɗai, ya ɗan juyo ya kalle ta, ta yi saurin juyawa baya ita ma. Murmushi ya sake sannan ya juya. Kayan sport ya aza mata saman jiki. Ta waro ido tare da kallon shi har ya sako nashi. Riga da wando sai hula tare da safar hannu da takalmi, da yake kayan yellow ne sai suka yi bala'in mishi kyau abinka da farin mutum. Ki tashi ki canza kayan ko? Ya faɗa mata. Ko sai na canza miki a kaina, ya faɗa tare da kamo hannunta. Harara ta sake mishi tare da cire siket ɗin da ke jikinta. Ta saka wandon sannan ta juya mishi baya. Buɗe min zip ɗin, ta faɗa a hankali. Zip ɗin rigar ya zage mata, ya kai hannu ya shafi wani ɗigon baƙi da ke tsakiyar bayanta. Sannan ya saka hannu ta baya ya karɓi rigar daga hannunta. Hannunta ta daga sama ya zura mata rigar, sannan ya duka ya ɗago kafaɗarta ya ɗaura saman cinyarsa. Ya saka mata takalmin tare da sa safar hannunsa. Ya sa mata hula ya ja hannunta. Wani labule ya ɗaga wanda ke facing ɗin side ɗinta, ta bi shi da kallon mamaki. Ganin ƙofa ce a wurin don duk zamanta bata san meye a gurin ba. Wani abu ya danna a jikin ƙofar, glass ɗin ya buɗe suka wuce, sai da suka wuce wani ɗan corridor sannan suka isa wani ƙaton fili. Ido ta buɗe tana kallon gurin kamar ba a gidan nan ba. Ni ma autar so ido na buɗe ina kallon gurin. Gurin ya yi masifar kyau har da filin football gefe da guda an zagaye shi da net, sannan swimming pool shi ma zagaye da net kamar yadda filin football ɗin shi ma yake. Sai gurin table tennis da volleyball haɗe. Gefe ɗaya kuma flowers ne Masu shegen kyau. Ganin ta sake baki tana kalle-kalle ya saka ya kwanto bayanta. "Me kike so mu yi a ciki?" Ido ta waro tare da nuna mishi volleyball. "Oya, let's start." Ya ɗauko ƙwallon tare da wullo mata. "Ka fara bugawa," ta faɗa ban mata iya ba kawai komai take yi. Sai ya bugo mata ball biyar bata maido mishi ko ɗaya ba. Amma da ta samu ta bugo mishi sau ɗaya sai ta hau tsalle tana mishi gwalo, bata iya komai ba sai masifar rinto. Har sai da aka fara kiran Magrib sannan ya ce ta taho su koma ciki. Zubewa ta gurin ta miƙe ƙafa tana nishi. "Mene Minatu, kin gaji ko?" ya faɗa tare da ɗaga ta sama. "Ƙafa na baran iya tafiya ba," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Da sauri ya duba ƙafar bai ga abin da ya same ta ba. Haka ya saɓe ta a kafaɗa ya dire ta gaban famfo da ke gurin suka yi alwala, sannan ya sake ɗaukar ta. Ya kai ta ɗakin shi ya shimfiɗa mata darduma ya fice masallaci. Ya saba dawowa da an gama sallah, amma ranar sai da ya tsaya aka yi isha'i sannan ya dawo. Tana tsaye bakin ƙofa kamar za ta yi kuka ya shigo da sauri ta juya mishi baya. Rungumota ta baya tare da ɗaura kanshi saman wuyanta yana shakar ƙamshinta. "Na yi laifi, tuba nake," ya faɗa cikin kunnenta. "Me ka faɗa?" ta yi tana murza idonta. "I'm sorry Minatu," ya faɗa a hankali. Juyawa ce tana kallon shi ta ce, "To ina ka tsaya?" Juyo ta yi tana facing ɗin shi ya ce, "Kazar amare na siyo maki, sai da na nemo wadda za ta maki wuyar cinyewa." Gaban ta yi mummunar faɗuwa, ta yi tsuru-tsuru tana kallon kafet. Tsaf ya gama karantar ta, leɓenta na ƙasa ya ja tare da jan hannunta, bai tsaya falo ba ya wuce bedroom ɗin shi da ita. Tana zaune kamar mutum mutumi ya fito wanka sannan ya miƙa mata towel, sai da ta ɗauki kayan baccin da za ta saka ta shiga toilet ɗin da su gudun kar ta fito ya ce ta saka gaban shi. Yana zaune bisa abin sallah ta fito ya miƙa mata hijab, raka'a biyu suka yi. Ya dafa kanta ya dinga kwararo mata addu'a tana zaune kamar gawa. Sai bin shi take da ido, ledar ya janyo ya juye cikin plate. "Ga ta nan ki ci Minatu, idan ma bata ishe ki ba akwai wata a leda, dan bana so ki ce ni ma na kawo miki ƙarama bata ishe ki ba." Harara ta banka mishi tare da faɗin, "Ni na ƙoshi." Dariya ya sake ƙasa ƙasa ya ce, "Da sauri haka Minatu, ko dai na matso na baki da kaina?" Saurin ja da baya ta yi ganin ya matso ta, dariya ma abin ya bashi. Kamar ba Minatu da ke bala'in sai ta kwana kusa da shi ba, amma yau tana gudun shi. "Yau na ga abin da ya ɗaure min kai Minatu, ni kike ji wa tsoro?" Ba wai shi take wa tsoro ba, a'a, abin da zai mata shi take wa tsoro. Sai da ƙyar ya samu ta karɓa sau ɗaya ta kau da kai duk cika bakin Minatu yau ga kazar amaren a gabanta amma ta kasa ci. Ko ta manta da Musa ya kawo mata ba san shi take ba, kuma tana da yaƙinin dabara ya mata komai ba shi ya sa ta saki jiki ta cinye, amma yau ta Ma'aruf mai daɗin mata kasa ci. Da ƙanshi ya ja hannunta ya kai ta toilet suka yi brush sannan suka fito. Can ƙarshen gado ta koma ta makure, murmushi ya fita ya rufo ƙofar falon sannan ya dawo ya hawo gadon tare da kashe fitila. Janyo ta yayi ta yi saurin miƙewa zaune tana faɗin, "Yau zan iya kwana a ɗakina ni kaɗai mai ƙamshi." Ko ya tambaye ta yana ƙoƙarin raba ta da rigarta. "Wallahi kuwa ko gidan Musa na taɓa kwana ni kaɗai." Ta ba shi amsa da sauri. "Gidan Ma'aruf fa?" ya tambaye ta. "Shi ma zan iya kwana, please ka sake ni." Ta riƙe hannun shi. Maida ta ya kwantar da ita tare da haɗa bakin su guri ɗaya. Ba ƙarama jarumta Minalla ta yi ba, duk ihun da zaka ji ana cewa amare na yi ko ɗaya ba ta yi ba. Sai dai hawayen da suka dinga fita daga idonta, haka wani Allah ya isa da zaka ji amare na yi duk bata yi ba, kuma hakan ya yi bala'in ƙara mata value a gurin shi. Ba kamar Shami ba da ya sha cizo da zagi a first night ɗinsu, wanda ko ƙwatar matsewa war Minalla ba ta yi ba, bare ashe ta fita shan wuya ma. Ma'aruf bai yi tunanin zai same ta virgin ba, don duk tunanin shi Musa ya riga ya wurga mashi farin ciki. Amma sai ya same ta budurwa mai tarin ni'ima albarka, ta sha ta kala-kala, har da cewa ya yi ya dinga, "Minatu, in dai ni zan ɗaga ƙafa ki shiga aljanna to na ɗaga miki ita ki wuce Minatu, na riga na baki aljanna." Da asuba ya shiga toilet sai sauri yake ya fito ya taimaka mata, dama already ya ɗaura ruwan zafi ya zuba kanumfari a ciki. Mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan episode ɗin. Ku biyo mu don jin yadda rayuwar soyayya tsakanin Minatu da Ma'aruf ɗinta, ko kuma in ce mai ƙamshinta, za ta kasance. Yau dai an fara kai ƙarshe, an fara.
Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Muna godiya.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a